Da nagarta, amma kuna manta kawukanku, kuna barin kawukanku, kun hana barna kuna barna, kun hana bin mata kuna bin mata. Mata sun san halinku, kun iya wa'azi, kun iya bayani, amma kuma akwai matsalolin mata a tattare da kai. Ka nemi wanci, ka taɓa wanci, ka rungumi wanci, ka hira da wanci, musamman wannan masifa ta waya da ake da ita. Wallahi tallahi malam, in kun ga sharrin da mata yau suke masu da'awa da karantarwa, wallahi za ku zubar da hawaye. Wallahi yaudaran mace malam, ka roki Allah raba ka da yaudaran mace. Malam, mace za ta yi kwalliya, ta ɗauko hoton da ba nata ba, ta sa a difinta, ta sa a hotonta, ku ta hira da ita kamar ita, ta saki jiki, ka saki jiki, tana turo maka maganganu da hotuna, kana commenting, kana suna screenshot. Wata rana kwazam sai dai ka ji an yaɗa shi a duniya. Malam, yau in ana so a ci mutunci mai dawa, ka san me ake? Sai a tura maka wata fajira, sai a ce ta zo neman taimako. Dan Allah malam, ka taimaka min, ga account number ɗina, wallahi ba mu da abinci, wallahi kaza. Sai ka tura mata kuɗi. Kar wani ya kuskure tura kuɗi directly zuwa account ɗin wata mace da bai santa ba. An yi wa wasu sun rubuta. Yan uwana almajirai, da ku nake wallahi. Masu wa'azi, ku biya hankali. Malaman islamiyya, malaman matan aure, malamai masu shahara a social media, mata suna bin ku. Mu biya hankali, kada a mana gadar zare, mu zo mu barar da abin da muke koyar da mutane, a zo a ce ƙarya muke. Idan ka ɗauki kuɗin nan ka bayar, wata ran kawai sai a shirya ma, sai a zo a ce ai wane, wance ai ta ce ai wane yana neman ta. Me dalilin ki? Gasha kuɗi yake tura mun ta account ɗina. Ya za ka warware kanka? Sai dai a gaban ka, a gaban 'yan sanda kana wallahi tallahi yallaɓai, na rantse da Allah, taimako ta zo nema wajena. Taimako ka tura, ka ciri cash ka bayar a kai mata, ko sayi abincin ka bayar a kai mata, ko ka sa wani almajirin ka ba kai ba, ba lada kake nema ba.